Bisa al'ada, lokaci zuwa lokaci hukumomi da ƙungiyoyin kare hakkin al'umma kan fitar da irin waɗannan bayanai da ke haska wani yanayi ko hali da al'umma ke ciki game da wani abu da ya shafi rayuwarsu kai tsaye, wadda masana ke cewa ana fitar da irin waɗannan ƙididdiga ne domin buƙatar kawo ɗauki ko kuma nuni kan wata matsala da ke buƙatar agajin mahukunta da sauran jama'a. Dangane da wannan ƙididdiga da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar, al'umma ke yin tsokaci kamar haka.
Wannan gaskiya ne, zahiri ne. Talauci ya riga da ya katutu, ba su da abin da za su ci yau da gobe. Su kako dole idan aka ce an haifi yaro, iyayensa ba su da wata hoɓɓasa da za su yi wajen su ga cewa sun inganta rayuwar yaron.
Za mu iya cewa haka ne, saboda yanayi na rayuwa yanzu ana cikin babu. Magana.
Gaskiya haka ne.
Ba wannan magana haka take. Idan kai duba da yanayin da muka tsinci kanmu, shi yaro shi zai kula da kansa wajen yayi.
Dr. Bello Abba, wani masanin tattalin arziki daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya ayyana hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi a duk lokacin da aka samu ɓullai irin waɗannan bayanai.
Na hanyoyin da za a auna talauci ba tare da la'akari da kuɗi ba shine abin da ya shafi abu uku: ya shafi lafiya, ya shafi ilimi, ya shafi kuma zamantakewa na yau da kullum na mutane. Wato abin da ya kamata shine gwamnatoci su mai da himma, sannan su inganta kasafin kuɗi da zai taimaki mutane ta abin da ya shafi musamman yara, ta abin da ya shafi lafiya, ta abin da ya shafi ilimi da kuma inganta rayuwarsu. In aka inganta rayuwar iyayensu, to yara ma kusan za a iya cewa rayuwarsu za ta inganta.
Kan wannan batu ne muka tuntubi Malam Mustapha Umar Babura, shugaban shirin rage raɗaɗin talauci na jihar Jigawa, inda ya ce wani lokaci masu binciken na yin amfani da alƙalaman wata shiyar ne, lamarin da ke sanya samun adadi mai yawa. Amma ya ce duk da hakan za su ƙara ƙaimi domin ganin an rage adadin wannan alƙalma.
To dole idan mu ɗauki gaba nan mu ga wani mataki ya kamata mu ɗauka domin mu ga mun rage waɗannan raɗaɗin abubuwan da ake magana. Akwai abubuwa da gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya ta take gabatarwa, musamman wannan tallafi da ake bayarwa na kuɗaɗe domin a tallafi rayuwar mutane, wanda na tabbata da an yi bincike yanzu aka daga lokacin da aka fara ba da wannan tallafi zuwa yanzu, na tabbata nau'in raɗaɗin talaucin da ake magana a Jigawa da yanzu ya ragu. Amma duk da haka, wannan zai daɗa zaburar da mu domin mu ci gaba da himmatuwa wajen inganta rayuwar al'umma domin mu sake rage waɗannan alƙaluma da ake faɗa.
Masana na ganin cewa rashin ɗaukar matakan da suka dace bayan fitar da irin wannan ƙididdiga a matsayin abin da ke jefa al'umma cikin matsala.